Karatun littafin Sarkin Sarakai, wanda Abdulaziz Madakin Gini ya rubuta, Yusuf Mustapha Batsari sunana da zan karanto, da fatan za ku yi sauraro lafiya. To mai sauraro, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda ɓarawan su Waziri Akiyanu ya sace takalma da alkyabba da sanda na Sarki Aminul Has ya ɓace daga turakar Sarki Aminul Has. Bayan sace waɗannan ababe guda uku ne, nan take matar tashi ta bushe da dariya, sannan ta rungume shi ta ce, ya kai mijina, kai sani cewa gobe kana da gagarumin yaƙi a fada, domin gobe ne za ka ga maƙiyanka a fili waɗanda suke so su yi maka juyin mulki su hallaka ka. Abin da nake so da kai shine ka tashi da sanyin safiya ka tafi zuwa inda ka ɓoye wannan jaka, ka sanya alkyabba da takalminka, sandarka, ka wuce kai tsaye zuwa fada. Duk irin sauyin da zaka gani kada ka ji tsoron komai, ka je ka zauna a kan karagar mulkinka. A daidai nan muka dakata a shirin da ya gabata, a halin yanzu kuma za mu ci gaba. Ko da gama jin wannan batu sai Aminul Has ya sumbaci goshin matarsa ya ce, madalla da matar da ke ƙaunar mijinta fiye da yadda take ƙaunar ɗanta, hakika kina bi na bashin da ban san yadda zan iya saka miki ba. Nan take dai suka sake kashe fitilun turakar kamar yadda suka saba kwanciya a kullum, har bacci ya kwashe su basu sani ba. Da asubar fari zakara ya baiwa Aminul Has sa'a, ya tashi ya yi wanka, ya kimtsa, ya sanya tufafinsa wanda ya saba sawa kullum, sannan ya sulale ya fice daga cikin gidan sarautar ba tare da kowa ya shaida shi ba. Kai tsaye ya wuce can wani lambu mai yawan dogayen bishiyoyi da dogayen ciyayi masu duhuwa inda ya ɓoye jakar. Da shigar Aminul Has lambun sai ya wuce zuwa cikin wata duhuwa ya ɗauko ajiyarsa. Cikin hanzari ya buɗe jakar ya fito da sandarsa, takalminsa da alkyabbarsa. Nan take ya sanya takalmin nasa da alkyabbarsa, sannan ya dogara sandarsa ya fice da sauri ya nufi fada. Da zuwan Aminul Has fada sai ya cika da tsananin mamaki, domin ya iske ƙofar cike makil da dakaru, dukkaninsu sun yi shigar yaƙi ta musamman, sun yi sahu-sahu biyu. A ƙa'ida waɗannan dakaru ba su fitowa sai bayan sarki ya iso, amma yau gashi sun riga sarki fitowa. Nan fa Aminul Has ya ji a jikinsa cewa lallai akwai maƙarƙashiyar da aka ƙulla masa, amma sai ya dake ya ratsa ta tsakiyar dakarun ya wuce zuwa cikin fadar. Ko da ya yi nazarin fuskokin dakarun sai ya gane cewa ba su bane waɗanda suka saba tsayawa a bakin ƙofar, lallai an sauya su ne. Da shigan Aminul Has cikin fadar kuma sai ya ga abin mamaki, ba kuma bane ya gani ba face Waziri Akiyanu da dukkanin muƙarrabansa a tsaitsaye cikin shigar yaƙi sun yi wa fadar ƙawanya kimanin su 100. Gaba ɗaya sauran fadawa da barori waɗanda suka saba hidima a fadar babu ko mutum ɗaya daga cikinsu. Shigar Aminul Has sai aka yi sauri aka rufe gaba ɗaya ƙofofin fadar, ya zama na cewa babu ta inda mutum zai iya fita. Faruwar hakan ke da wuya sai Waziri Akiyanu da makarrabansa suka bushe da dariya, gaba ɗayansu suka yi ta ƙyalƙyalawa kamar ba za su daina ba. A wannan lokaci Aminul Has ya tsaya cak a tsakiyar fadan yana kallon su kawai. Daga can sai suka ga shi ma ya ɓarke da dariya yana taya su. Al'amarin da ya sa suka tsuke nasu bakin kenan suka ƙura masa idanu, domin da farko sun yi tsammanin ko ya samu taɓin ƙwaƙwalwa ne. Aminul Has ya daina dariyar sannan ya dubi Waziri Akiyanu cikin murmushi ya ce, me kake nufi da ni? Ko da jin wannan tambaya sai Waziri ya sake bushewa da dariya a karo na biyu, domin ya gane cewa Aminul Has ba zautuwa ya ba. Waziri ya haɗa fuska sannan ya nuna Aminul Has da hannu ya ce, ya kai wannan shashashan sarki, ban gaji da walaƙancinka na banza da wofi wanda mataccen sarkinmu ya bar maka domin ka takure muka hana mu wala da jin daɗi a cikin mulkinmu. Saboda haka yanzu za mu maka kisan walaƙanci na haye karagar mulkinka. Kai sani cewa tuntuni mun daɗe muna ƙoƙarin halaka ka, amma mun kasa saboda kana tare da abubuwan sihiri guda uku waɗanda suke kare ka. To kai sani da cewa a jiya mun sa sarkin ɓarayi Baruzul Damsus ya shiga har cikin turakarka ya sace waɗannan abubuwa uku a jikinka kana barci baka sani ba, har ma mun ƙona su a daren jiya. Yanzu ta yaya za ka iya kare kanka daga mugun kisan da za mu yi maka? Sa'ad da Aminul Has ya ji wannan batu sai ya murmushi sannan ya dubi Waziri ya ce, shin kai makaho ne ko kuwa mai ido? Ka dube ni da kyau ka gani, abubuwa ukun nawa da kuka sa aka sace irin su ne sak a tare da ni yanzu, ko ba su bane? Ga sandar a hannuna, ga alkyabba a jikina, kuma ga takalmi a ƙafata. Ina mai sanar da ku cewa kayan da sarkin ɓarayi ya sace mini a jiya da daddare ba su bane na gaskiya. Tun a jiya na cire na gaskiyar na ɓoye su a can lambuna na wajen gari.
Yau da sanyin safiya na je na ɗauko su na sanya su a jikina, sannan na taho fada. Ina mai tabbatar muku da cewa duk yawan nan naku na banza ne, domin ba za ku iya hallaka ni ba. Yanzu kun rufe ƙofofin fada ga baki ɗaya, babu wanda zai iya kawo mini ɗauki, kuma babu wanda zai kawo muku. Ni da ku kowa ƙarfinsa da sihirinsa ya ƙwace shi. Ko da gama faɗin haka sai Aminul Has ya gyara tsayuwa, ya riƙe sandarsa da hannu biyu. Cikin tsananin firgita da taurin rai, Waziri Akiyanu ya daka wa dakarunsa tsawa, ya ce su afka wa Aminul Has su yi gutsun-gutsun da sassan jikinsa. Nan take kuwa dakarun suka yi ca a kansa tamkar an ajiye ƙwayar dawa a tsakiyar gidan tururuwa. Nan fa fadar ta hargitse da ihun mazaje da karafkiyar ƙarafa, domin Aminul Has ya zamo tamkar shaidani a cikinsu. Duk inda ya kai duka da sandar hannunsa suka ga ya da sama da dakaru biyar, kuma take suke zama gawa ko shurawa ba sa yi. Shi kuwa idan suka sari jikinsa sai ka ji ƙara ƙal tamkar sun sari dutse. Wani lokacin ma idan suka yi masa rubdugu, suka yanyame shi, suka danne shi da yayin ƙwara, sai ka ga ya taso sama ya tarwatsa su tamkar an janye su da ƙugiyoyi. Ko da dakarun suka ga Aminul Has baya jin sara da suka, kuma sai banke su yake ta yi suna mutuwa, sai suka fara rugawa da gudu zuwa bakin ƙofar fadar domin su buɗe su gudu. Ko da Aminul Has ya fahimci hakan, sai ya ƙwaci kwari da baka a hannun wani badakare, ya riƙa harbo waɗanda suka ruga jikin ƙofofin suna faɗuwa ƙasa matattu. Babu abin da zai baiwa mutum mamaki face irin tsananin zafin naman da Aminul Has ke amfani da shi wajen harbo dakarun, domin a cikin daƙiƙa 2 yana iya ɗana kibiyoyi 40 cikin bakansa ya harbe mutum 40 ɗin. Kafin a jima Aminul Has ya kashe sama da rabin dakarun da ke cikin fadar. Ko da ganin wannan al'amari sai cikin waziri ya ɗuri ruwa, suka fara tunanin hayar da za su bi su tsira da rayuwarsu. Abin da ya fara faɗo musu a rai shine su masu shammaci Aminul Has su ruga su buɗe ƙofa su fita, amma kuma samun nasarar yin hakan abu ne mai haɗari, domin zafin naman Aminul Has ya wuce tunaninsu. A wannan lokaci waziri Akiyanu da manyan makarrabansa sun ɓoye ne a bayan karagar mulkin. Nan fa suka fara tattaunawa a tsakaninsu. Waziri ya dubi makarraban nasa ya ce, "Hakika abokanmu ya yaudare mu kuma ya cuce mu. Ashe bai samu ikon sato ababen dogaran Aminul Has ba." Ko da jin haka sai Galadima ya ce, "Ai ba yaudaran mu ba, shi ma an shammace shi ne. Ni kan a tawa shawarar kada mu ce za mu yi yunƙurin gudu, kawai mu fito mu yaƙe shi da iyakar ƙarfinmu, da dai mu mutu raggaye, ai gwara mu mutu mazaje. Ina tabbatar muku da cewa a yau dai ɗayanmu ba zai tsira da rayuwarsa ba, don haka dukkanmu burinmu da shirinmu ya rushe, kawai mu fita mu yi ƙundumbala mu tari ƙaddararmu." Ko da jin wannan batu sai hawayen takaici da baƙin ciki ya subuto daga cikin idanun waziri Akiyanu. Kawai sai ya kurma uban ihu, ya miƙe tsaye, sannan ya zara takobinsa ya ruga ya zuwa kan Aminul Has. Ko da Aminul Has ya hango waziri ya zurfafo shi gadan-gadan da mugun nufi, sai Aminul Has ya daka tsalle sama ya kai masa wawan duka da sandarsa a ka. Take kan waziri ya rabe gida biyu tamkar an ɓare gyaɗa, ya sulale ƙasa matacce. Ko da raguwar muƙarraban nasa suka ga abin da ya faru a kan shugabansu, sai suka fara firgicewa, suka kasa fitowa gaba ɗaya, suka kasa fitowa daga bayan karagar har sai da Aminul Has ya gama kashe dukkanin dakarun da ke cikin fadar. Lokacin da ake ta wannan gumurzu a cikin fadar, jama'ar gari sun yi cincirindo a ƙofar fada suna ta jiyo ihun dakaru a ciki, gashi kuma ƙofa a rufe take an ƙi buɗewa. Al'amarin da ya tabbatar da cewa lallai akwai maƙarƙashiyar da ake shiryawa akan harkokin mulki. Da yawa daga cikin jama'ar garin sai suka yi tsammanin cewa ana kashe dakarun Aminul Has ne, makusanta a gare shi da kuma shi kansa Aminul Has ɗin. Abin da ba su sani ba shine kishiyar hakan ce take faruwa. Bayan Aminul Has ya gama kashe dukkanin dakarun da ke cikin fadar, ya zama na cewa duk inda ka duba ba abin da zaka gani face gawarwakin dakaru da kuma jini male-male a ƙasa. Sai ya dubi ɓangaren da karagar mulki take ya ce, "Ya koma ƙarraban waziri, ku fito daga maɓuyarku, ku yi mubaya'a a gare ni, ku nemi gafara. Idan har kuka yi alƙawarin cewa ba za ku sake ha'inta ta ba, ni kuwa zan yi muku rai kuma na bar ku a cikin majalisata." Ko da jin wannan batu sai muƙarraban waziri suka yi tsuru-tsuru suka kasa fitowa saboda tsoro. Tunaninsu shine su ma zargin cewa Aminu Has so yake ya yaudare su. Cikin raɗa ɗaya daga cikinsu ya ce, "Mu amince da tayin Aminul Has, akwai abin da na shirya a zuciyata." Ko da jin haka sai gaba ɗayansu suka fito daga maɓuyar tasu suka nufi inda Aminul Has yake suka durƙusa a gabansa. Kawai sai suka kama tuba suna neman gafara, har ma suna kuka suna cewa ai waziri ne ya musu dole suka bashi haɗin kai.
Yayin da Amirul Has ya ga yadda suka marerece, sai tausayinsu ya kama shi, ya ce da su su miƙe tsaye, ya yafe musu. Su duka suka miƙe tsaye suka kama murna da godiya. Amirul Has ya juya da baya ya nufi babbar ƙofar ta shigowa fadar da nufin ya buɗe ta. Cikin shammata ɗaya daga cikinsu ya kaɓar da sandar da ke hannun Amirul Has ta faɗa ƙasa can gefe ɗaya. Ko daga nan haka sai duka suka afka wa Amirul Has da nufin su hallaka shi. Domin a tunaninsu idan baya tare da wannan sanda da ke hannunsa to ba zai iya tsinana komai ba. Nan fa suka kicime da rubdugun sara da suka har suka kai shi ƙasa. Sai dai ko kaɗan makaman nasu ba sa yin tasiri a jikinsa, don fatar jikinsa ko ƙwarzanewa ba ta yi ba bare ya samu babban rauni. Cikin tsananin fusata Amirul Has ya yunƙura ya taso sama ya watsar da su, su duka suka zube ƙasa. Kafin su yunƙuro su sake afka masa, tuni ya hau su da naushi da bugu hannu da ƙafa. Duk wanda ya wa naushi ɗaya a fuska sai kaga jini ya tartso a hancinsa da bakinsa, kuma nan take ya faɗi ƙasa matacce saboda ƙarfin naushin ya wuce misali. Kafin cikin daƙiƙa 120 babu ɗayansu a tsaye ko a zaune rayayye. Sarki Amirul Has ya tsaya cak ya dubi dukkanin gawarwakin da ke kwance a cikin fadar, ya ga cewa shi kaɗai ne fa ya kashe su. Nan da nan takaici da baƙin ciki ya lulluɓe shi, nan take idanunsa suka ciko da ƙwalla ya fara zubar da hawaye. Cikin sanyin jiki ya ƙarasa bakin ƙofar fadar ya buɗe ta da hannu ɗaya, alhali sai ƙarti 40 sun taru suke iya buɗe ta. Ko da ƙofar ta wangame, mutanen gari suka yi arba da Sarki Aminul Has suka ga gashi shi kaɗai ne a raye a cikin fadar, sai suka ruɗe da shewa da jinjina suka hauyi masa kirari. Aminul Has ya ɗaga wa jama'a hannu suka yi tsit, sannan ya ce, ya ku jama'ar birnin Misira, ku sani cewa waɗannan da na salwantar ba da son raina ba ne, domin su ne waɗanda suke so su kawar da mulkin adalcin da nake yi muku su shimfiɗa na zalunci. Ni kuwa na yi wa Sarki Sahibul Khairi alƙawari cewa zan ci gaba da tafiyar da mulki kamar yadda ya saba tafiyar da shi, kuma zan tsare rayukan talakawa da dukiyoyinsu. Ina fata za ku gafarce ni bisa wannan rayuka da na salwantar, domin da yawansu suna da nasaba da wasunku. Ko da jin wannan sai wani dattijo mafi tsufa a birnin ya matso daf da Amirul Has ya ce, ya shugabana, kai sani cewa waɗanda ka kashe ina farin ciki da hakan, domin mutum baya cika na gari face yana ƙaunar ci gaban al'ummarsa. Hakika muna alfahari da mutane irinka da irin su Sarki Sahibul Khairi waɗanda suke son talakawa kamar yadda suke son kansu. Ko da tsohon ya zauna a jawabinsa, sai mutanen gari suka sake ruɗewa da shewa suka ɗaga Aminul Has sama suna masu ci gaba da yi masa kirari da jinjina. Duk wannan abu da ke faruwa, bokan su Waziri a Kiyanu na laɓe a can gefe ɗaya yana cizon yatsa cikin tsananin takaici da baƙin ciki, domin ya ga samu ya ga rashi. Wannan shine abin da ya faru a birnin Misira bayan Sarki Aminul Has mai riƙe da karagar mulki ya samu nasarar kawar da maƙiyansa. Al'amarin su Sarki Sahabil Khairu kuwa, lokacin da suka kama tafiya suka iso inda suka bar aljanin da ya kawo su fatar boka Shamsubul Azwas, sai suka iske wajen wayan babu wata halitta mai rai guda ɗaya. Al'amarin da ya matuƙar dogon zuma hankalinsu kenan, suka yi cirko-cirko suna tunanin abin da ya kamata su yi. Daga can sai Sarki Sahibul Khairi ya dubi Gimbiya Humaira ya ce, ya ke wannan basadaukiya, yanzu ina dabara. Ta yaya za mu yi mai wannan doguwar tafiya a ƙasa mu isa can garin su Sadauki a Waisu mu kai masa ‘yarsa Alfila domin ya mana jagora zuwa inda ‘yan mata uku suke waɗanda zan aura? Yayin da Gimbiya Humaira ta ji wannan batu sai ta yi murmushi, sannan ta samu wuri ta zauna. Ta dubi Sarki Sahibul Khairi cikin natsuwa ta ce, ni zan iya roƙon Ubangiji ma ya kai mu can a cikin kwanaki kaɗan, to amma yin hakan ba shi da wani amfani. Wajen wannan batu sai mamaki ya kama Sarki Sahibul Khairi da Bawa Haluf da Yariya Alfila, har ma suka kura wa Umaira idanu. Sarki Sahibul Khairi ya tambaye ta ya ce, menene dalilin da ya sa kika ce ba shi da amfani yin hakan? Umaira ta sake murmushi a karo na biyu ta ce, ya kai wannan jarumin sarki, kaga dai da farko da muka zo nan ka yi amfani da duk ƙarfin damtsanka da kuma ƙarfin sihirinka wajen shiga gidan nan, amma ka kasa. Ni kuwa sai gashi na buɗe maka ƙofa da taimakon Ubangiji na muka shiga. Wannan abu da ya faru ya isa ishara a gare ka ka yi imani da Ubangiji na ko ka rabauta, amma ba kai ba. Bayan mun fafata da ƙazamin yaƙi da Boka Shamsubul Azwas ya samu nasara a kanmu, ya tsafance mu muka zama gumaka, daga baya kuma muka sake tashi. Ni ce na sake yin gumurzu da Shamsubul Azwas har na samu nasarar hallaka shi da taimakon Ubangiji na. Gashi har na mallaki wannan ɗamara da ke ƙugunsa. Wannan abu da ya faru shi ma ya isa ishara a gare ka akan ka karɓi addinin Musulunci, amma har yanzu baka karɓa ba. Shin Akan wani dalili zan ci gaba da yin tafiya ta tare da kai, tunda na biyo ka ne dama domin na ja hankalinka zuwa mai ƙaƙƙiyar hanyar da babu karkata a cikinta, hasken da babu duhu a cikinsa, tafarkin gaskiya, tafarkin da ke kau da ƙarya, wato tafarkin addinin Musulunci. Ina tabbatar maka da cewa ni yanzu a nan za mu rabu da ku na kama gabana, in ya so kowa tashi tafi shi. Ko da jin wannan batu sai hankalin yariya Alfila ya dugunzuma ainun har ta fara kuka, al'amarin da ya matuƙar ba wa Humaira da Sarki Sahibul Khairi mamaki kenan. Humaira ta durƙusa gaban Alfila, ta riƙe ƙafafunta, ta shiga lalashinta ta yi shiru, sannan ta tambaye ta ta ce, "Ya ke Alfila, menene dalilin da ya sa kike wannan kuka?" Alfila ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Ba wani abu bane ya sa kika ga ina wannan kuka ba face na san cewa idan kika tafi kika bar ni a nan, su Sarki Sahibul Khairi ba za su yi da ni ƙasar mu ba na sadu da mahaifina ba. Domin daga nan zuwa ƙasar mu tafiya ce ta aƙalla wata 7 bisa raƙumi ko doki, kuma akwai muggan abubuwan haɗari akan hanya waɗanda ba za mu iya shallake hatsarinsu ba. Ina mai roƙonki da ki taimaka ki ci gaba da tafiyar nan tare da mu domin nawa burin ya cika." Sa'ad da Gimbiya Humaira ta ji wannan batu sai ta yi ajiyar zuciya sannan ta ce, "Ya ke Alfila, yanzu idan na kai ki ƙasarku kika sadu da mahaifinki, za ki yi imani da addini na?" Ko da jin wannan tambaya sai Alfila ta yi murmushi ta ce, "Ai tun da na gama kin samu nasara akan Shamsubul Azwas, na ji na gamsu cewa tsafi ƙarya ne, addinin ki shine addinin gaskiya. Yanzu take ina son ki shigar da ni cikin addinin naki." Da jin haka sai farin ciki ya lulluɓe Gimbiya Humaira, nan take ta biya wa Alfila kalmar shahada ta maimaita. Humaira ta miƙe tsaye sannan ta ɗauki Alfila ta goya ta a bayanta. Humaira ta dubi yariya Alfila da ke bayanta ta ce, "Ya ke Alfila, ki sani cewa daga yau kin zama ‘'yar uwata, duk rintsin da za ki shiga sai dai mu shiga tare." Gimbiya Humaira ta sake juyowa ta dubi Sarki Sahibul Khairi da Bawa Halub ta ce, "Ku kuma kun ci albarkacin wannan yariya, saboda haka ku zo mu ci gaba da tafiya." Gama faɗin haka ke da wuya sai Gimbiya Humaira ta ci gaba da tafiya ɗauke da yariya Alfila. Sarki Sahibul Khairi da Bawa Halub suka biyo bayanta cikin jin kunya. Gimbiya Humaira ta ci gaba da tafiya tana mai karanta wata addu'a ta musamman. Sarki Sahibul Khairi da Bawa Halub kuwa suka riƙa bin bayanta da sauri, ba su yarda ta bar su baya ba. Nan fa suka riƙa ganin abin al'ajabi, domin gani suka yi suna wuce dazuzzuka tamkar walƙiya na giftawa. Tafiyar da ya kamata su yi ta a cikin sa'a guda sai gashi sun shafe ta a cikin daƙiƙa 60. Haka dai suka ci gaba da wannan tafiya har suka shafe tafiyar kwana 40 a cikin sa'o'i kaɗan. A sannan ne dare ya riske su a cikin wani daji mai yawan manyan tsaunuka da duwatsu, kuma a daidai lokacin ne hadari ya gangamu, gari ya yi duhu, iska ta soma kaɗawa mai ƙarfi, alamar ruwa na shirin sauka. Kafin daƙiƙa 10 ƙarƙarfan ruwa ya kece kamar da bakin ƙwarya. Cikin gaggawa suka ruga ya zuwa cikin wani kogon dutse suka zauna. Zaman su ke da wuya sai Humaira ta ɗau wata ƙaramar butar duma cike da ruwa ta yi alwala, sannan ta nuna wa Alfila yadda ita ma za ta yi alwalar, sannan suka yi sallar tare. Duk abin da ke faruwa Sarki Sahibul Khairi da Bawa Aluf na daga can nesa kaɗan a zaune suna kallon su. Sarki Sahibul Khairi dubi Bawa Haluf ya ce, "Ya kai Haluf, kai sani cewa ina ji a jikina cewa wannan addini na Humaira gaskiya ne, kuma kai ma kanka shaida ne bisa abubuwan da muka gani a zahiri na ban al'ajabi. To amma inda matsalar take shine ina jin tsoron cewa idan na karɓi addinin shi kenan har abada burina ba zai cika ba." Sa'ad da Haluf ya ji wannan batu sai ya yi ajiyar zuciya, sannan ya ce, "Ya shugabana, amma ai idan baka manta ba, Humaira ta gaya maka cewa idan har kai imani da Ubangijinta dukkan burinka zai cika. Saboda me ba za ka yi imani da shi ba idan har jikinka ya baka cewa addini ne na gaskiya?" Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Sahibul Khairi ya yi shiru yana saƙe-saƙe. Zuwa wani lokaci ya ɗago kai ya dubi Bawa Haluf, ya ƙura masa idanu na tsawon daƙiƙu, sannan ya sunkuyar da kansa ya ci gaba da tunani ba tare da ya ce da Bawa Haluf komai ba. Tabbas komai na duniya rabo ne, kuma komai yana da lokacinsa. Gashi dai Sarki Sahibul Khairi ya gamsu da cewa addinin Musulunci gaskiya ne, amma kuma ya kasa tanƙwara zuciyar tasa ta yarda ta karɓi addinin saboda tsoron kada ya asarar abin da ya fito nema. Lokacin da ruwan sama ya ci gaba da kecewa, sai wata irin iska mai sanyi ta riƙa busowa har cikin kogon da su Humaira take ciki ta addabe su. Ba shiri su Sarki Sahibul Khairi suka miƙe suka kama karyo itatuwan da ke cikin kogon suka haɗa makamashi. Bayan sun tara icce mai yawa sai suka fara ƙoƙarin kunna wuta ta hanyar goga dutse da dutse, amma sai wutan ta ƙi kamawa.
Lokacin da Humaira ta ga Sarki Sahibul Khairi da Bawa Haluf sun jima suna fama amma sun kasa, sai ta dubi Alfila cikin murmushi ta ce, "Jiki karɓi duwatsun a hannunsu, ki yi bismillah, ki ambaci sunan Ubangijin Musulunci, da izinin sautar za ta kama." Ba tare da fargabar komai ba yariya Alfila ta miƙe tsaye, ta je ta karɓi duwatsun biyu da ke hannun Sarki Sahibul Khairi tare da yin bismillah kamar yadda Humaira ta koyar da ita. Ta ambaci sunan Ubangijin Musulunci. Gogawa ɗaya ta yi akan makamashin, sai wuta ta tashi kamar an zuba mai. Sarki Sahibul Khairi da Bawa Haluf suka cika da tsananin mamaki, jikinsu ya yi sanyi, nan dai suka gewaye wutar su huɗu suna jin ɗumi. Alfila na zaune dab da Humaira, Sarki Sahibul Khairi da Bawa Haluf na daga can ɓangare guda suna fuskantar juna. A duk sa'ad da Humaira ta ɗago kai, sai ta ga Sarki Sahibul Khairi na satar kallonta. Kawai sai ta miƙe tsaye tsam, ta bar gaban wutan ta koma can gefe ɗaya, ta shimfiɗa buzu ta zauna tana mai fuskantar gabas, sannan ta ɗauki tasbaha ta kama lazumi. Ba wani abu bane ya sa Sarki Sahibul Khairi ke satar kallon Gimbiya Humaira ba, face tsananin kyawunta da ya ribaci zuciyarsa. Tun ranar farko da ya fara ganin ta ya ji zuciyarsa ta buga da ƙarfi kuma ya rasa dalilin faruwar hakan. Abin da Sarki Sahibul Khairi bai sani ba shine ya kama da tsananin ƙaunarta da begenta ne. Haka dai su Sarki Sahibul Khairi suka ci gaba da zama a cikin wannan kogon dutsen har dare ya yi sosai suka kama barci. A kuma daidai nan za mu dakata a cikin wannan shiri, sai a shiri na gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan karatu. Sannan kar ku manta ku danna mana subscribing ta yadda za ku samu sabon shirinmu da zarar mun ɗaura.